Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana, ranar Alhamis, kwanan wata 13 cikin watan Oktoba, shekara 2022. Kada a ji tsoro kashi na biyu, kada a ji tsoro kashi na biyu. Inda aka ba mu karatu yana daga Yahaya ta Fari Sura 4 aya 17 zuwa 19. Yahaya ta Fari Sura 4 aya 17 zuwa 19. A cikin haka ne aka cika kaunarmu, domin mu kasance da gaba gadi a ranar shari'a, domin kamar yadda yake, wato Yesu, haka kuma muke a cikin duniyar. Babu tsoro cikin ƙauna, amma cikakkiyar ƙauna tana fitar da tsoro, gama tsoro yana da azaba, mai tsoro baya cika cikin ƙauna. Muna kaunarsa domin shi ne ya fara kaunace mu. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar hada cewa na daga Yahaya ta Fari Sura 4 aya 18, Yahaya ta Fari Sura 4 aya 18. Babu tsoro a cikin ƙauna, amma cikakkiyar ƙauna tana fitar da tsoro, gama tsoro yana da azaba, mai tsoro baya cika cikin ƙauna. Yahaya ta Fari Sura 4 aya 18, Yahaya ta Fari Sura 4 aya 18. Babu tsoro a cikin ƙauna, amma cikakkiyar ƙauna tana fitar da tsoro, gama tsoro yana da azaba, mai tsoro baya cika cikin ƙauna. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Kada a ji tsoro kashi na biyu, kada a ji tsoro kashi na biyu. Kaunataccen Ubangiji, ɗaya daga cikin abubuwa masu kyau game da ƙaunar Kristi ita ce kawar da tsoro. Lokacin da kuka haɗu da ƙaunar Allah kuma kuka bazu cikin wannan ƙaunar, babu abin da zai tsorata ku. Abin da Shaiɗan yake yi da tsoro shine yana amfani da shi wajen azabtar da mutane da kuma ƙwace ƙaunar Allah daga gare su. Tsoro na azabtarwa, tsoro na gaya muku cewa ba za ku iya yin wani abu ba, sa'ad da Allah ya riga, shi Allah Maɗaukaki ya riga ya ce za ku iya yin komai ta wurin Yesu Kristi wanda yake ƙarfafa ku. Za mu ga wannan cikin Filibiyawa Sura 4 aya 13, Filibiyawa Sura 4 aya 13, inda Littafi Mai Tsarki ya ce za mu iya yin komai ta wurin dalilin Yesu Kristi wanda yake ƙarfafa mu. Kaunataccen Ubangiji, mutumin da tsoro yana masa barazana ba zai iya bayyana manyan ikoki, iyawa da kuma ta cika ta iyawar da Allah ya bashi ba. Wato abin nufi, duk inda akwai tsoro, to lalle ƙwazon cika aiki na Ubangiji ba zai tabbata ba. Irin wannan mutum zai dinga raina kansa ko kanta, wanda hakan ke baiwa Shaiɗan iko a kansu. Kada ku ba da kanku ga tsoro don kada Shaiɗan ya yi mulki a kanku. A matsayin ‘ya'yan Allah, a ɗauki iko a kan tsoro a cikin sunan Yesu Kristi, a tsaya tsayin daka. Wato duk inda aka ga lalle ana fuskantar tsoro, to lalle lokaci ya zo domin a ɗauki mataki a cikin sunan Yesu Kristi. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon haka, amin. Dole ne ku kawar da ruhun tsoro don kada ya sace muku alkawaru Allah masu 80, wato masu kyau. Hanya ɗaya tilo da za a yi hakan cikin nasara ita ce garkuwar imani. Wato idan muna so mu kori tsoro, mu tabbatar cewa muna da garkuwa na imani, wato garkuwan bangaskiya. Idan muka dubi Afisawa Sura 6 aya 16, Afisawa Sura 6 aya 16 ya ce, fiye da duka ku ɗauki garkuwar bangaskiya wadda za ku iya kashe dukan kibau masu zafin gaske na mugaye da ita. Ashe akwai garkuwa ta bangaskiya wanda ita ce ake amfani da ita domin a tare kuma a kashe duk wani kibau na Iblis da yake harbowa. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon morarta, amin. Tunda yake bangaskiya ta wurin ji take, ji kuma ta wurin kalmar Allah, kamar yadda yake a cikin Roma Sura 10 aya 17.
Roma Sura 10 aya 17 ta nuna mana cewa bangaskiya kan zo ta wurin ji ne, ji kuma ga kalmar Allah. Don haka, ashe garkuwar bangaskiyarku tana da ƙarfi bisa ga yawan kalmar Allah wadda kuka ɓoye a cikin zuciyarku. Wato, kaunataccen Ubangiji, garkuwa ga Iblis ya dangana ga yawan kalmar Allah da aka sani da kuma aka ɓoye shi cikin zuciya. Yayin da Shaiɗan ke aiko da waɗancan kibiyoyin tsoro na wuta, kuna tare su ne da kalmar Allah da kuka sani game da lamarin. Duk da haka, idan ku ba ‘ya'yan Allah ba ne, komin yawar kalma da aka ambata, tsoro zai ci gaba da rinjayarku. Wato, kaunataccen Ubangiji, kalmar Allah tana da amfani wurin koron tsoro. Amma idan muna da kalmar Allah amma ba mu karɓi shi Allahn ba, mun karɓi kalmarsa ba mu karɓe shi ba, to wannan ya nuna cewa har yanzu za a samu kasawa, domin ruhun tsoro zai kasance har yanzu tare da kaunacece. Bari Ubangiji Allah ya ɗauke wannan, amin. Karin Magana Sura 28 aya 1, Karin Magana Sura 28 aya 1 ya ce, mugaye suna gudu sa'ad da ba wanda yake korinsu, amma adalai suna da ƙarfin hali kamar zaki. Wato, kaunataccen Ubangiji, komin sanin kalmar Allah, idan ba a tare da Ubangiji, an zama mugu kenan. Kuma idan ana matsayin mugu, Littafi Mai Tsarki ya ce mugu yana gudu lokacin da ba ma mai korinsa, wato mai tsoro kenan. Amma adalai fa suna da ƙarfin hali kamar zaki, domin me? Domin Ubangiji Yesu da ke mara musu baya. Kaunataccen Ubangiji, adalai suna da ƙarfin hali domin Allah Maɗaukakin Sarki shine makiyayinsu, don haka ba su da wani abin tsoro. Makiyayinku zai kiyaye ku, ya ba ku duk abin nema, kuma zai zama shine mai jagorancinku. Duk da haka, idan ana matsayin mugu ne, wato mai zunubi, to lalle kana da dalili na tsoro, domin Shaiɗan zai azabtar da waɗanda suke nasa da ruhun tsoro. Yana da kyau a ba da rai ga Yesu domin a samu iko bisa ruhun tsoro, kuma a yi rayuwa don cika nufin Allah ga rayuwarku. Bari Ubangiji Allah ya ba da alherin morar wannan a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, an mai da hankalinmu ga addu'a a yau. Addu'ar da za a yi a ce, ina sautawa kowane ruhun tsoro da ke shawagi a kaina a cikin sunan Yesu. Ni na Allah ne, don haka ba za ku iya yin mulki a kaina ba a cikin sunan Yesu. Maimaitawar addu'a, ina tsautawa kowane ruhun tsoro da ke shawagi a kaina a cikin sunan Yesu. Ni ɗan Allah ne, don haka ba za ku iya mulki a kaina ba a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Matiyu Sura 15 har zuwa 17. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Matiyu Sura 15 zuwa 17. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana, bari ta zama rana mai alheri, mai albarka, mai wadata. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu ji wata fassara. Wassalam.
All of the days of my life, to look and behold the beauty of the Lord and to inquire in his temple. For in the time of trouble he shall hide me and set me high on the rock. My God is master of the universe, the King of Kings. He is the awesome and sufficient God, the only one who cannot change but can change things.
And